Nada, Nurul Huda, Najamul Huda, Ya Shakurallah, Ya Habiballah, Ya Nurullah, Ya Mujiballah, Ya Nabiyallah, Ya Rasulallah, Kai kowa mai ladabi, mu zube mu gaishe da shugaba.
Kanzul A'azam, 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 Kanzul A'azam.
Habibi Rasulullahi wa huwal mutayyam.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yau 6 ga watan 8 shekara 2021 miladiya, za mu ɗan yi tsokaci ko in ce ɗan guntun taƙaitaccen bayani akan muhimmancin sanyawa Sayyidina Rasulullahi takwara. Masu iya magana suna cewa al'ismun tajallun lima yusammahu. Haƙiƙa shi suna tajalli ne, inuwa ne ga wanda aka ambace shi da shi. Kuma an koya mana wato mu zaɓa wa 'ya'yanmu sunaye na gari, ko babu komai wannan sunan zai yi tasiri wajen nasuwar ɗabi'un asalin mai shi. To idan muka duba, in ana maganan ɗabi'u kyawawa, to Sayyidina Rasulullahi shine akan gaba, tunda Allah da kansa ya yabi wannan ɗabi'un nasa, yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi kuma a cikin hadisansa masu girman daraja da ɗaukaka yana cewa bu'istu li'utimmima makarimal akhlaqi. To manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance madubi na hangen ɗabi'u kyawawa. Dan idan muka ce muna son manzon Allah a baki, abin yana da sauƙi. Idan ku aka same mu da wasu ɗabi'u wanda ba suka saɓa wa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ashe kamar muna yaudaran kanmu ne. Tunda Allah ya ce laqad kana fikum rasulullahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kasira. To za mu duba wannan tasirantuwar wannan ayar yaya take a cikin sahabbai. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, karamallahu wajhahu wa qaddasa lahu sirrahu, an rawaito daga gare sa ya ce duk mutumin da ya samu haihuwa ɗaya, biyu, uku bai sanya wa manzon Allah takwara ba, to daidai yake da yayi jafa'i ma hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu gane hakan ne idan muka duba 'ya'yansa. Da farko Sayyidina Hassan takwaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa yana da ƙarfin soyayya shi Sayyidina Aliyu, sannan kuma ga sha'ani na sirikantaka, to bai saman masa laƙabi ba, sai miƙa buƙatarsa inda Sayyidina Rasulullahi ya sa masa suna da mai kyau, ma'ana Hassan. To da aka haifi Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu bayan wata 13, to shi ma aka ƙara sa takwaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda shi kuma aka sa masa laƙabi da Hassanaini, ma'ana kyau biyu, ko a ce mai kyau na biyu, duk yana iya ɗaukan wannan fasara. To shi wannan sunan daga nan aka samu Husaini. Ha ila yau aka ƙara haifa masa wani ɗa wanda ya sanya masa suna Muhsin. To idan muka duba rayuwa irin ta sahabbai, za mu ga ba su da wani madubi ko kuma wani abin hange da wuce Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwa, mu san wane irin sunaye za mu sanya wa ‘ya'yanmu, sakamakon Shi suna yana bin wanda aka sanyawa. Insha Allah haka abin yake. Walillahi alhamd, muna godiya, Allah ƙara kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إلهي في انتقال في كون بعد انتقال، ثم أتى الذي وتجلى.